Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abubuwan da suka danganci forex trading a wannan YouTube channel tamu. Idan ya zama da cewa wannan ne karo na farko da ka shigo cikin YouTube channel ɗin tamu, akwai wani waje da ake danna a hannun daman ka ko za ku ga wajen ɗan red icon da aka rubuta alamar subscribing, kai subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora bidiyo ba sai wani ya tura ma ba ko kuma ba ya mun tura ma ba. Idan har ka shiga cikin YouTube da kanka, za ka ga bidiyon mu ya zo ma sama sama domin ka kalla ka ƙara samun sani dangane da wannan abin. So abin da ya sa yau zan yi bidiyo a yanzu, a halin yanzu, shine mutane da dama sukan tambaya waya ake ana rijistan MT4 da sauransu. MT4 ba rijista ɗin shi ake yi ba. MT4 shi yana baka access ne da broker ɗinka. So idan kana so ka yi amfani da MT4, abin da za ka yi shine za ka je ka buɗe broker account domin ka yi testing ɗin wannan broker ɗin, ka ga za ka iya yin trading da shi ko ba za ka iya yin trading da shi ba. Hakikanin gaskiya, ita harka ta wato crypto, harka wato ta forex trading ɗin nan, tana buƙatar ka samu dedicated broker, ya zama ka samu broker wanda yake mai kyau. Shi yasa na ga tunda ina nan Najeriya kuma na ga mutane na a yawancin su 'yan Najeriya ne, sai na ga to bari na kawo mana wani sabon broker, wato Hot Forex. Wannan Hot Forex ɗin nan yana da mabiya sosai da sosai a Najeriya, sannan kuma mutane da dama suna trading ɗin shi, haɗe har da ni kuwa. Sannan kuma ina bala'in jin daɗin yin amfani da shi, yana bani matuƙar abubuwan da nake buƙata domin yin amfani da wannan broker ɗin nan. Yana da matuƙar amfani ya zama da jama'a mun samu broker da yake da kyau, yake da inganci. Kun ga an yi establishing shi tun 2010, wanda har ila yau yana ci gaba da kusan shekara 12 kenan yana operating. So broker mai kyau shine irin su Hot Forex ɗin nan. Abinda zaka shine zaka shigo su Hot Forex ɗin, akwai inda na sanya wato a Telegram, wannan Telegram channel ɗina a cikin description na bidiyo ɗin, wannan bidiyon da kuke kallo. Idan ku duba ƙasan bidiyon nan, a wajen description za ku ga Telegram channel ɗina, ku bi shi. Sannan ku zo za ku ga wajen da zan sa muku wannan Hot Forex link ɗin nan, sannan kuma akwai Telegram link ɗin nan. Amma ba gani bai kai join in Telegram ɗin, za ga wannan Hot Forex link ɗin da na ba da domin mutane su je su yi register da shi domin su fara amfani da shi. Abin da za ka yi shine, idan kada ka ma damu kanka akan MT4, yanzu za mu tafi mataki mataki har zuwa inda za mu shiga cikin MT4 ɗin nan. Abin da za ka yi shine za ka zo ka clicking wannan link ɗin. Sorry, bari na zo cikin nan wajen, ka zo ka yi clicking wannan ainihin stop pod, kai clicking wannan link ɗin da kuke gani kamar haka. Za ka clicking ɗin shi, zai buɗe ma shi na wato ainihin wannan broker account ɗin. So a nan idan ka zo ka duba, akwai corporate, akwai joint, akwai wannan. So ka zo kan individual, dama idan ka buɗe a individual zai zo ma. So a nan wajajen sai ka zo ka sa Nigeria, dama ya yi detecting country ɗinka. Nan sai ka sa sunanka, ya zama na sunan da za ku sanya a nan ko shine a cikin voters card ɗinku, kuma shine a cikin duk wani identity ɗinku, ko national ID card, ko voters card, ko driver's license, ko international passport. So duk waɗannan abubuwa su za ka sa su daidai, kuma date of birth ɗinka ya zama na daidai da abin da kake buƙata, kuma sannan email address ɗinka ya zama na wanda za ka iya accessing ɗin shi ne. Mutane da dama suna sa email address wanda ba sa iya accessing saboda suna tura confirmation code da sauransu a cikin wani email address. Sannan kuma san cewa ni number waya na, wace number ce nake amfani da ita? Ita ce ko wannan ko mu amfani da wato ɗayar. Dukkaninsu muna amfani da lambobi ne, duk wanda muke so mu amfani da shi: 070 621 421 95 36. Kun gani, wannan shine phone number ɗina da nake amfani da shi. Sai ku zo ku sanya sunayenku a nan wajajen, email address ɗinku, Sa'ad FX and Tech ɗin nan, date of birth ɗinku, kowa ya sa date of birth ɗin da yake daidai da abin da yake buƙata. So ni zan sanya date of birth ɗina, ba lalle ba ne sai kun gani, saboda date of birth yana da matuƙar muhimmanci, saboda da date of birth wani abin za a iya ma wani abin da bai dace ba. So ko kai in za ka yi ko kuma bidiyo za ka yi ma wasu, ya zama da ka sitirta inda za ka sanya date of birth ɗinka. Ina fata an fahimta. Za ka zo nan wajajen. Now na danna registration, ya sun ce min, kun gani na faɗa muku email yana da matuƙar tasiri. Ku duba wajen registration, suka ce "Registration successful, an activation link has been sent to your email address." To kun gani, gashi nan ya riga ya shigo kamar yadda kuke gani a haka. Za su bani wani activation link wanda gashi nan, "Activate my account." So kun gane, sai yanzu in ka zo ka taɓa link ɗin nan, shikenan, your account has been activated. Kun gane? To account ɗina is successfully been Open. Yanzu mun riga mun buɗe account ɗinmu da ainihin wato wannan broker na Hot Forex. Kun ga suna da continue with website, za mu yi amfani da shi saboda mutane su ƙara fahimta abin nan. Ina cikin wani trade ne da nake ciki a halin yanzu, ta kwaji ƙara kamar daga can gefe a cikin kwamfuta na. Ina shiga wani trade ne wanda kuma alhamdulillah ina nan ina bibiye da trade ɗin mu ga yanayin da yake tafiya. So kun gani zan sa musu continue with website, in kuma application ne zaka je ka ɗauko da sauransu. Kowanne kake so zaka iya kai amfani da shi, ina fata an fahimta. So now gashi nan ina danna musu continue with mobile app. I think is my network issues. So amma zai dawo ya abin nan insha Allah, da ikon Allah. So now na ce musu continue with website. Sorry, sorry, bari mu yi downloading mobile application ɗin zai fi. Verify registration code. Kun gani gashi nan. Idan kana da application ɗin, zaka iya zuwa Hot Forex ka yi downloading ɗin shi. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, bari na faɗa muku wani abu. Tunda dai a nan muka zo muka ɗauko Hot Forex ɗin nan, login details yanzu suka tura mun. Kun ga gashi nan da komai da komai na wani login details ɗin da zan yi amfani da shi wanda na riga na ɓoye shi. Ok, sorry, ban ɓoye wannan ba. Wannan gashi nan HFID ɗina. Idan ka riga kai activation ɗin, kai clicking wannan approval ɗin nan. Idan mutum ya yi clicking approval ɗin nan, shine zai bashi wato wannan link ɗin da mutum zai je ya haɗu da ainihin wato shi a wannan abun da nake magana a kai. Ina fata an fahimta. In ka bi wannan link ɗin, shine zai zo ya kai ka zuwa ga ainihin wato wannan abun da nake magana a kai. So now yanzu mun riga mun yi clicking link ɗin kamar yadda kuke gani a haka. Da muka clicking link ɗin, shine suka turo mana wannan na welcome Abdulrahman da sauransu. So now na yi setting password. Kowa ya san cewa mun yi setting password. To da password ɗin da muka yi setting, da shine za mu yi amfani mu yi login na wato ainihin account namu. Ina fata an fahimta. So now ba tare da ɓata lokaci ba, za ku je za ku shiga cikin Play Store ɗinku. Kowa dai ya san Play Store, kowa ya san menene Play Store. Yawancin sun app in iPhone gare ka, za ka shiga cikin App Store ka sa HF Market da sauransu. A nan sai ka zo ka sa HF Hot Forex, Hot Forex, sai ka ɗan yi research, zai bayyana kamar yadda kuke gani a haka. Sorry, kun gani already ni ina da shi. In baka da shi sai kai download ɗin shi, kun gane? To a nan kun ga ya riga ya login ɗin account ɗina. A nan wajajen wannan account ɗin da na yi copy ɗin nan gashi nan, sai ka zo ka sanya shi nan wajen, sai ka zo ka sa ainihin wato ID ɗinka da kake sawa a kan shi. So bayan ka sa shi ka gama, wow, yanzu kun ga na riga na sa ID ɗina is approved. Na riga na gama komai da komai, my HFID da sauransu. Complete your registration, sai ka dawo wajen complete your registration. Kun ga a nan wajajen choose country of birth, sai ka sa Nigeria. A nan wajajen sai ka sa Nigeria, kun gane? Sai ka sa Nigeria. Nan in mace ce ke ki sa female, in mace ce, in namiji ne ke ka sa male. To anan sai ka sa address ɗinka da yake cikin voters card ɗinka, ko address ɗinka da yake cikin international ID card ɗinka, ko address ɗinka da yake cikin wannan. So sai ka zo ka sassa duk waɗannan abubuwa, ka sa address ɗinka, kai komai da komai, ka tabbatar da ka gama komai da komai, sai ka abin nan. So insha Allah zan yi updating waɗannan abubuwa a halin yanzu. Number 3 Kaduna kawai zan sa musu. No need, ba yana ba kai na wahala ba akan duk waɗannan abubuwa.
Ba dole bane duk sai na yi waɗannan abubuwa na ainihin wato registration ɗin nan, kun gane? So nan estimated net worth ɗinka, sai ka samu su wanda kake na farkon nan, educational, in postgraduate ne, in undergraduate ne, in college ne, in high school ne, in non ne, duk kowanne dai kasa. So undergraduate, bari mu samu su self employed. Sai yanzu mu ce choose fund, sai ku sa savings in kaso, sai ka sa shi advanced, beginner. To kun ga akwai advanced, akwai intermediate, akwai beginner, sai ku yi amfani da beginners, kun gane? Saboda duk ku nake nuna tutorials din. Declaration: have you ever convicted for a crime? No. Expose? No, no. Kun gane? Duka ne ka ciccike shi da matsayin no, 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 sai kai saving, kun gane? Bayan ka yi saving din abinka, your profile was created successfully. So kun ga a nan wajajen, yauwa, nan wajajen kun ga suka ce valid passport, valid personal ID, valid driver's license. Kowanne kake da shi, in passport ɗinka ne, valid personal ID. Wannan personal ID shi ne irin su voters card, irin su wannan. Sannan passport kuma shine wanda kuke ko sani dai, idan ana amfani da shi domin fita ƙasashen waje, idan tafiya umara da sauransu, shine passport. Color back camera, sai ka sa front din shi, ka ɗauki hoton shi na kyamara, zai shiga cikin wayanka, ka amfani da take photo ko kuma kai selecting kana da shi a wayanka, sai ka musu uploading, kai komai da komai, komai dai ka yi shi yadda ya kamata. So bayan ka gama wannan abin, insha Allah duk abin da ya rage sai yi updating ɗinku a gaban wannan bidiyo ɗin. Da duk wanda bai fahimci wannan abin ba, to ina mai ba shi shawarar da shiga VIP ɗina, domin ku a VIP ɗina nan ne mutum zai magana, sai na fahimci ina ya dosa ko kuma me yake nufi akan maganar da yake so yi. So insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata. Da wannan nake cewa until then, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel su samu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. VIP din is still open, 50 $70 ake biya. In ka biya $70 shikenan, ka riga ka biya. Insha Allah in muka fara yin Zoom meeting, za ka shiga daga ciki, wanda za mu rinka nuna muku dalla dalla yadda abubuwan ke tafiya na harkar wato forex trade. Da wannan nake cewa sai an jima, wata happy trading, bye bye, bye bye.